Sanata Shehu Sani na jam'iyyar PDP da ke jihar Kaduna ya jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda yake ayyukan alkhairi a faɗin jihar. Sanata Shehu Sani ya bayyana haka ne a jiya yayin da yake ganawa da 'yan makaranta da kuma sauran ƙungiyoyi akan yaƙin da za a shiga na Nijar, inda suka nuna rashin goyon bayan su akan lamarin. Bayan fitowa daga tattaunawa ne dai Sanata Shehu Sanin ya gana da manema labarai, inda yake tabbatar musu cewa lallai duk faɗin Najeriya bai ga gwamnan da yake aiki ba dare ba rana wa al'ummar jiharsa kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba. Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa lallai wajibi ne ga dukkan gwamnonin Najeriya su zama abin koyi ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda Sanata Shehu Sani ya ce a ƙadamin da ake ciki bai taɓa ganin gwamna ko a baya ko zuwa yanzu da ya hana jami'u ƙara kuɗin makaranta ba kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙa da kuma fahimta tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma hukumomin makarantu na jami'o'i da ke faɗin jihar. Inda ya ce bugu da ƙari Injiniya Abba Kabir Yusuf lallai ya yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ayyukan ci gaba a faɗin jihar, wanda jihar ta rasa shekaru da dama. Inda Sanata Shehu Sanin ya ƙara tabbatarwa da 'yan makaranta waɗanda suke ƙaramin biyan kuɗin makaranta, inda ya ce lallai su ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa nasarar da ya yi na daƙile ƙarin kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero da ke jihar. Sanata Shehu Sanin da ya jiya ya yi taro ne da 'yan makaranta da kuma ƙungiyoyi akan yaƙin da ƙasar Najeriya za ta shiga Nijar, inda suka nuna rashin goyon bayan su, da kuma ya shawarci matasa wajibi ne su fito su yi yaƙi da lamarin, duba da yadda idan aka yi yaƙin Najeriya da kuma Arewa za a cuta, musamman ma yankin Arewa, kuma musamman ma jihar Kano, inda ita ce cibiyar kasuwanci. Ana tunanin cewa hakan zai haifar wa da jihar Kano naƙasu ta fuskar kasuwanci, duba da yadda 'yan kasuwa suka fara kokawa bisa lamarin. Tun bayan dai da aka yi juyin mulki a faɗin jamhuriyar Nijar, ake ta samun matsaloli a faɗin Najeriya, inda Najeriya ta rufe bodar ta, ita ma kuma jamhuriyar Nijar ta rufe bodar ta bisa wasu dalilai da take ganin cewa lallai ta Najeriya za a iya kawo mata hari. Sai dai jamhuriyar Nijar da al'ummar Nijar ɗin suna zargin gwamnatin Najeriya bisa yadda take ba da gudunmawa wajen ba da himma akan a yaƙi ƙasar tasu. Sai dai al'ummar Nijar sun nuna rashin jin daɗin su bisa yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS yake ba da dama domin a tattauna lamarin na yadda za a yaƙe su. Inda wasu suke ganin cewa lallai Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ce, domin kuwa Najeriya ba ta da ƙawar da ta wuce Nijar kuma abokiyar hulɗa da kuma kasuwancinta. Duba da yadda dukkan wasu kayan masarufi da Najeriya take samu takan same su ne ta hanyar Nijar ɗin, sannan kuma Nijar ma takan samu abubuwan more rayuwa ne ta Najeriya, musamman ma jihar Kano. Sanata Shehu Sanin ya ce wajibi ne a wannan karan matasa su buɗe bakin su, sannan su dinga rubutu a kafafen sada zumunta, ba wai su koma su naɗe hannunsu ba. Bayan ganawar ne dai Sanata Shehu Sanin ya fito domin tattaunawa da 'yan jaridu. Bayan fitowa daga ɗakin taron ne yake ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai sun ajiye ƙwarya a gurbinta na zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda tun bayan da aka rantsar da shi yake aiki ba dare ba rana, amma kuma bai rasa samun suka da hamayya ta 'yan adawa ba. Domin Sanata Shehu Sanin ya ce shi bai taɓa ganin hamayya ta siyasa da kuma adawa irin yacce ake wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba. Duba da yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi kunnen uwar shegu da kuma 'yan adawan nasu yake aiki ba dare ba rana. Domin kuwa Sanata Shehu Sani ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zo ya tarar da jihar Kano a cikin wani hali. Wajibi ne al'ummar jihar Kano su ƙara ba shi cikakkiyar dama a karo na biyu bayan ya gama shekara huɗunsu. Bayan ya gama shekara huɗunsa, domin kuwa aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya kawo lallai zai ciyar da jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano gaba.